To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ƙungiyoyin agaji a Philippines sun ce yawan yaran da ake ci da guminsu ta hanyar lalata a intanet ya ƙaru nan da nan tun farkon annobar corona. Muna tafe da rahoto na musamman. Ƙungiyar tsaron NATO ta yi alkawarin ci gaba da tallafawa Ukraine a yaƙin da take da mamayar Rasha. Philippines ta zama ɗaya daga cikin manyan cibiyoyi a duniya inda ake ci da gumin yara ta hanyar lalata da su a intanet. Kuma ƙungiyoyin agaji sun ce tun farkon corona yawan rahotannin da ake samu game da hakan ya ƙaru nan da nan, yayin da ake ci gaba da ci da gumin yaran da yawa da suka yi rauni a lokacin kullen koronar. A lokuta da dama 'yan uwansu ne na kurkusa ke yin haka don dai su samu kuɗi. Galibin cin zarafin ana naɗarsa ne da kyamara domin kastomomi a Amurka da Australia da Birtaniya da kuma sauran ƙasashen Turai. Ga Nabeela Mukhtar Uba da fasarar rahoton Laura Bicker, to amma yana kunshe da wasu bayanai masu tada hankali.
Wannan shine sabon fagen daga na Manila a yaƙin da 'yan sanda ba sa samun nasara. Wani ma'aikacin jin kai ya fito da yaro daga ɗaki. Mahaifiyarsa ta tilasta mashi shi da 'yan uwansa mata biyu bayyana a bidiyon batsa na kai tsaye ta kyamara. Wannan gida da ke cikin makabarta shine inda aka tilasta wa yaran zama yayin da aka tsawaita dokar hana fita, yayin da iyayensu ke son kuɗi ido rufe. To yanzu kana ɗaukar shaida?
Eh, kuma ita ce batun uwar.
Ita ce uwar.
Eh.
To yanzu haka tana can kenan?
Eh.
Ana kyautata zaton wani takadari ɗan Australia ya biya mahaifiyar kusan dala 20 don nuna 'ya'yanta. 'Yan sanda sun tara shaidu kamar kayan wasan jima'i da wayoyin hannu. Suna fuskantar matsin lamba don tunkarar babbar matsalar da ke karuwa. Ana ba da ɗan taimako ga waɗanda abin ya shafi tunaninsu. A wannan gidan yara suna tattauna labarin Cinderella.
Hindi po siya sumuko sa mga
Maria, 'yar shekara 10, ta yi magana.
Kahit na naging katulong na siya.
Bata karaya ba, ko a lokutan wahala har yanzu tana da buri, in ji ta.
Tira-tira lang yung kinakain.
Kamar mu, duk da iyayenmu sun ci zarafinmu, mu yi koyi da ita. Mahaifiyarsu da ƙanwarta da kuma kawunsu sun yi wa Maria da 'yan uwanta John da Eric fyaɗe a kan kyamara. Kuɗin da danginsu suka samu sun fito ne daga Birtaniya da Turai. Yanzu dukkan su ukun na nan lafiya. Kuma Eric ɗan shekara 7 yana son fara waƙa. Sai dai wannan shine sakamakon wannan zalunci. Wataƙila jin labarin ya tada hankali, amma maganinsa shine sakinsu. Me yasa sai ni shine babban abin damuwar. Me yasa sai naka?
Eventually, the pandemic contributed to the exploitation and abuse of children since they are isolated.
Annobar ta haifar da cin zarafin yara tunda aka shiga kulle suke tunanin cewa wannan ita ce kawai hanyar samun kuɗin shiga da kuma ciyar da kansu. Don haka an rinjayi waɗannan yara, an nuna musu cewa wannan aiki ne mai sauƙi, ba sa buƙatar su yi wani abu sai dai kawai su yi tsirara a gaban kyamara, ta haka ne za su samu wani abu.
Sai dai duk da haka matasan na da buri. Ana koya musu hanyoyin da za su kasance masu ƙarfin zuciya, jure yanayi, su yi wasa, su zama yara kuma. Yayin da manyan da suka shafe shekaru suna yaƙi da cin zarafin yara ke fuskantar wani babban yaƙi.
There has to be international law. This is the only way.
Dole ne a samar da dokokin ƙasa da ƙasa. Wannan ce hanya ɗaya tilo. Kuma Majalisar Ɗinkin Duniya da gwamnatocin ƙasashe su shiga ciki.
Dole ne su haɗa kai don taƙaita yaɗa abubuwan cin zarafin yara da kuma yawo a intanet.
Kaman da aka yi a wani gida. Waɗannan jami'an na samun taimakon ƙasa da ƙasa don gano masu cin zarafi a duniya. Sai dai ƙungiyoyin agaji na ganin akwai buƙatar ƙara ƙaimi wajen hana cin zarafin miliyoyin yara da waɗanda ya kamata su yarda da su suke yi.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ministocin harkokin wajen NATO na yin taro a Romania don sake duba irin martanin da suke mayarwa game da yaƙin Ukraine. Kawancen ya yi alkawarin kawo cikakken goyon baya ga Ukraine din ta hanyar mai da hankali wajen sama mata da makamai da kayayyakin agaji, yayin da Rasha ke ci gaba da haram muhimman gine-ginenta da tashoshin lantarki. To sakatare janar ɗin NATO Jens Stoltenberg ya ce ƙungiyar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen tallafawa Ukraine ɗin, kuma ya zargi shugaba Putin da yin amfani da sanyin hunturu a matsayin makamin yaƙi da jama'a ƙasar.
We are all shocked by the indiscriminate attacks on Ukrainian.
Duk mun kaɗu da ganin hare-hare na kan mai uwa da wabin da ake kai wa biranen Ukraine da ababen more rayuwar ƙasar. Mun ga cewa shugaba Putin na ƙoƙari ne ya hana 'yan Ukraine samun ruwa da lantarki da ɗumama ɗaki. Shugaba Putin na amfani da sanyin hunturu a matsayin makamin yaƙi. Wannan na ƙara nuna muhimmancin tallafawa Ukraine ɗin.
More important to support Ukraine.
To a nasa gehe, ministan harkokin wajen Ukraine ɗin ya yi kira ga ƙawayensu na yamma da su sama wa ƙasarsa da na'urorin kare sararin samaniya da na ƙarin ƙarfin wutar lantarki don tsare wuraren samar da makamashi daga har-haren Rasha.
Dole cikin gaggawa a yanke shawarwari game da makamai, game da soma ƙera sabbin makamai a ƙasashen yamma da kuma kawo mana su. Dole a ƙera makaman cikin gaggawa. Akan haka ne muke tattaunawa yau a nan tare da ministoci yadda za a hanzarta yin komi.
To a ɓangaren wasanni, bari mu je gasar cin kofin ƙwallon ƙafar duniya da ake a Qatar don ganin wainar da ake toyawa yau. Senegal ta samu kaiwa zagayen bugun kwab ɗaya bayan ta doke Ecuador da ci 2-1. Kalidou Koulibaly na Chelsea ne ya ciyo wa Senegal ɗin ƙwallon na biyu. Netherlands ma ta kai zagayen gaba bayan ta doke Qatar da ci 2-0. A tarihin ƙasashen da suka karɓi bakuncin ƙwallon ƙafar, Qatar ce kutal wajen taka rawa a zo a gani a wasan. To yanzu haka kuma Wales na karawa da Ingila, a halin da ake ciki babu wanda ya ci ƙwallo. Bangarorin biyu na buga wasan ƙarshe na group. Dole Ingila ta tabbatar Wales bata doke ta ba da ƙwallaye huɗu ko fiye da haka idan tana son kai labari. Amurka da Iran ma waɗanda ba sa ga maciji da juna su ma suna fafatawa yanzu haka a ƙoƙarin zuwa zagayen bugun kwab ɗayan. Bayan hutun rabin lokaci Amurka ta ci ƙwallo ɗaya, Iran kuma na nema. To za ku sami dukan waɗannan labarai idan kuna so a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi su idan kuna so a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke ta sai an ku daga nan BBC London.